Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 18 ga watan Zulƙa'ida, hijirar Annaba Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, 26 ga watan Mayun shekara ta 2024, wata 10 kenan da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ke tsaye tsayin daka domin kare tafarkin demokaradiyya. Ya sadaukar da rayuwar shi domin ganin cewa an kare mutuncin wannan ƙasa tamu mai albarka. Kenan wajibinmu ne gaba ɗaya baki ɗaya ma'abuta demokaradiyya a duk inda muke a faɗin duniya mu yi tsayuwar daka tamkar mutum guda domin ganin cewa an dakatar da ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasar mu na Nijar. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya gwada mana ranar da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya suka kuɓuta daga hannun waɗannan 'yan ta'adda da suka kwance kalar da iyauci da mutuncin wannan ƙasa tamu mai albarka. Har ila yau, dangane da al'amarin da ya kwaru a barikin sojoji na garin Boni, wanda majiyoyi na kusa da al'amarin suka tabbatar da cewa ba mu rasa asarar mutanen da yawansu ya kai 55 kan waɗanda suka yi ɓatan dabo da kuma waɗanda da kyat da jibin goshi suka samu isowa a garin Makalondi da ƙafafunsu. Wannan al'amari na garin Boni ya jayo mana asara mai ɗimbin yawa, inda aka ƙore mana motoci bulande, aka yi awon gaba da albarasai masu yawa da manyan bindigogi, aka tai da motoci da dama, sannan kuma aka sa wuta cikin wannan barikin sojoji. Wasu sahihan bayanai da ke kusa da majiya ta tsaro sun fara kuskusune cewa akwai yiwuwar a liƙe wannan barikin sojoji da ake ce ma Poste Avancé na garin Boni, sakamakon ja da bayan da jami'an tsaro FDS suka fara yi ta hanyar ƙin zuwa a wannan yanki. To in har ta tabbata waɗannan ƙwarorin sojoji 15 suka ɗauki matakin liƙe wannan barikin sojoji, to a iya cewa sun aikata babban kuskure, saboda liƙe wannan barikin sojoji tamkar an ce ma 'yan ta'adda su taho ga wuri su bashe kolinsu. Don haka kenan muna kira da babban murya zuwa ga 'yan ƙasa 'yan Nijar akan a tashi tsaye tamkar mutum guda, wannan anniya a yi yadda za a yi gatta tabbata. A daidai lokacin da suke yunkurin liƙe Poste Avancé na Boni, to lokacin nan ne suke ɗoka sojoji suke jibge su wajen yankin Agadam domin su kula musu da man feturkin da ya sha musu kai, wanda saboda shi ne suka zo. Sai kuma a wani labari na daban wanda shi ma yake buƙatar nazari. A jiya Asabar 26 ga watan Mayun nan da muke ciki, babban dogarin kwada shugaban ƙasa ya yi wata ganawa irin ta keke da keke da 32 daga cikin sarakunanmu na gargajiya ƙarƙashin wata tawaga da sultankin Agadas da na Katsina da na Gobir da na Damagaran suka jagoranta. Wannan zama da uwayen al'umma suka yi da babban dogarin kwada shugaban ƙasa al'amari ne da ke buƙatar nazari. Shin menene dalilin Cani na ƙin yin abin da ake cewa zumunta ga ƙafa take, sa takalmin shi takim takim ya je ya gaida uwayen al'umma, ya ga ƙasa da halin da 'yan ƙasa suke ciki sakamakon karen aikin da ya aikata da kanshi a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata? A iya cewa raini ne ko kuma walakancin uwayen al'umma sun mance da cewa kakin ranar 26 ga watan Yuli Nijar tana zamna lahiya, komi na gudana salim alim, Ba laihin zama na ballantana na tsaye, Cani ya zo ya kalar da ƙasa, ya walakanta ta, ya tozarta ta, ya sa hirgici da tsoro a zukatan al'umma, ya zo ya walakanta zaɓin da al'umma suka yi sakamakon roƙon da suka yi ma mahaliccin kowa da komi ne zaɓen musu abin da ya alheri ga ƙasa, ya zaɓen musu shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Ko kuma kaka al'amarin yake? Alhali kowa ya san tana kwana take yi, kuma Allah ya la'anci wanda ya tado ta. Shin da gaske ne talakan Nijar yana cikin natsuwa da kwanciyar hankali? 'Yan kasuwanmu hankalinsu na cikin jikinsu, jami'an tsaro FDS kinmu suna cikin hayyacinsu. Shin da gaske ne kakin zawar 26 ga watan Yuli ƙasarmu tana zamana lahiya, sai da Cani ya zo ya kalar da komi, yau ɗan Nijar na birni da na ƙauye hannun shi bisa gaba, kasancewar babban birnin Yamai ma da kanshi bai tsira ba sakamakon hare-haren ta'addanci da ake kawowa dab da shigowa babban birnin Yamai? Watakila inda a ce sarakunan Bana, Gaya da Yelu sun samu halarta wajen wannan taro, watakila su da sun samu kuzarin gaya mai gaskiya halin da ake ciki a cikin birnin Gaya da kewaye sakamakon liƙe iyakar da aka yi tsakanin ƙasar mu Nijar da jamhuriyar Benin. In dai har kana son ka shiga garin Manaville daga Gaya, marmakin dala 100 da aka saba kashewa, to yanzu fa sai ka kashe a kaɗan jika 20 namu na kuɗin sefa, saboda sai ka bi ta Lido, ka bi ta Doli, ka kewaya ka shiga Manaville daga tarayyar Najeriya. Mun yi mamakin wasu kalaman ɓatanci masu ɓata tsarin zamantakewar jama'a da wata da ake kira Nathalie Yamb, 'ya asalin ƙasar Kamaru, ta yi cikin ƙasar mu ta Nijar, inda ta zargi wasu al'ummomi daga cikin ƙabilun jamhuriyar Nijar, take danganta su da cewa su ne suke gudanar da al'amarin ta'addanci. Alhali tabbatattan magana, kowa ya san ta'addanci baya da ƙabila, masu ta'addanci ba su da 'yan uwa, masu ta'addanci ba su da ƙasa, masu ta'addanci ba su da gari, masu ta'addanci ba su da addini. Duk da kalaman da suke hurtawa na cewa su masu tsananin kishin Islama ne, kowa ya gani so da yawa sun sha kai hare-hare hatta cikin masallaci. Mai aikata wannan abu an danganta shi da wata ƙabila, an danganta shi da wata ƙasa, an danganta shi da wani addini. A taka ma Nathalie Yamb birki, ta amso kwangilarta ga sojojin haya na Wagner ta zo ta yamuce mana ƙasa. Daman su buƙatar su a tada hankali cikin al'umma, sa'annan buƙatun su ke biya irin yadda ya kamata. Mun so a ce sarakunan gargajiya sun ja hankalin waɗannan sojoji 15 da ba su ji ba su gani domin biyan buƙatar kansu. Mamaki jaka rudu. Ashe Muhammadu Laminu yana da ɗimbin ilimi sakamakon sato kasa kacin nan da ake nan ana ta yi cikin ƙasar mu ta Nijar tsakaninmu da jamhuriyar Benin, wanda 'yan kasuwa suka tada hankali, hannuwansu bisa gaba, al'amura duk suka ɓarta yi. Ya ba su albishir mai daɗi a hita batun Benin, in ji Laminu. Ya ce 'yan kasuwa sai su yi unhwani da wannan gaɓar ruwa, ba wata doguwar tahiya ba ce, dudu ba ta wuce nisan kilomita 4,000 tsakaninmu da gaɓar ruwa ta Kamaru. Chadi ne za su ratsawa ko kuma su ratso ta Najeriya su biyo ta Difa. Shi kenan, babu wani dogon ja, an shigo cikin ƙasar mu ta Nijar. Daga Difa sai su wuce da kayayyakin su, masu yi Gaya su yi Gaya, masu yi Yamai su yi Yamai, masu yi Agadas su yi Agadas. Shi kenan, ba ja kare ya mutu daji. In kuma wagga ba ta yi musu, in ji Laminu, akwai gaɓar ruwa nan kusa tsakaninmu da Libi, ko ta Humus ko ta Benghazi. Sahara ce kawai da ka ratso wajen Durku, babu wata wahala, rere ne kawai. Shi kenan ya ka zuwa birnin Agadas. To ku 'yan kasuwa, ga sabuwar dubara irin ta Laminu wanda ke da ɗimbin ilimi gami da hangen nesa. Kenan ya ce ku hita batun Benin, ita Benin ta yi nisa saboda kilo ya kai wajen 1000, amma ga 'yan kusa tsakaninmu da Kamaru da bai wuce kilomita 4,000 ba, ko kuma wagga hanya wadda ba ta da biyabbi, Sahara ce ɗaya za a ratsawa ta Durku, shi kenan an shigo cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan ita ce ake ce ma sabuwar dubarar da Lamine Zeine ya kawo ma 'yan kasuwar ƙasar mu ta Nijar. Amma ha mun ji an ce bayan gana wannan ba a rasa wasu lattijawan da suka sa shi cikin lungu suka ga ma Laminu gaskiya. Da wannan Muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.